Bismillahirrahmanirrahim. Tawa ƙaddarar mallakar Auta. Tawa ƙaddarar babi na farko. Kwance yake saman makeken bed ɗinsa. Ya yi shiru yana ƙarewa sama kallo. Tafkekiyar wayarsa ce ta yi ƙara tana ruri. Tsaki ya ɗan ja sannan ya jawo wayar tare da duba mai kiransa. Mami ta ya gani a jiki. Ai kuwa zumbur ya miƙe zaune tare da ɗagawa ya kara a kunne. Yana furta hello. Na faɗa maka Ahmad, bana son hello. Sallama ya dace a yi. Ɗan musulmi ba sallama? Sorry mami, na manta ne, ya furta cikin muryarsa mai daɗin gaske. Mami ta ce ka zo room ɗina, ina son ganin ka. Tana furta haka ta katse wayarta. Iska ya fusgar daga ɗan kyakkyawan bakinsa mai ɗauke da jajayen leɓɓa ya miƙe tsaye. Sanye yake cikin wasu ƙananan kaya marasa nauyi. Farare tas, wandon tirikwata da riga armless. Yana matuƙar ƙaunar fari, shi yasa komai nasa fari tas. Cikin takunsa na izza da taƙama na zaratan samari masu tashe da aji da kansu da ji da kansu ya fita daga fat ɗinsa zuwa fat ɗin maminsa. Kyakkyawan matashi ne mai kama da ruwa biyu. Zaka rantse ruwa biyu ne saboda kyawunsa da hasken fatarsa. A hankali ɗauke da sallama ya murɗa handle ɗin bedroom na maminsa ya shiga bayan ta amsa masa sallamarsa. Wata farar dattijuwa ce ta sha doguwar riga ta ƙasar Larabawa mai tsada tana zaune a gefen gadon ta haɗaɗɗe. Kallon sa mami ta ce ka tsaya min a kai. Gefen ta ya zauna yana zuba kamshi. Mami ta kalle shi ya wani haɗe rai saboda ya san zancen da za ta masa. Ta ce Ahmad, na gaji da binka akan maganar yarinyar nan Laila. Na ce ka je ka ganta ku daidaita, ka yi kunnen uwar shegu da ni. Yau wata nawa ina bin ka ka je, ni ita ce zaɓi na. In banda kai shashasha, ta ya zaka zauna wai kai Jannat kake so? Yarinyar da bata da tarbiyya ko kaɗan, tun daga shigar da take yi ka san ba su da tarbiyya, tana ta cinye maka kuɗi. Jannat ai ba ƙaunar ka take yi ba, kuɗin ka take so. Kafin mami ta rufe baki Ahmad ya ce please mami, ni bana son Laila. Da girma na zaki min auren dole? Ki ƙyale ni na zaɓi wacce nake so. Ni fa zan zauna da matan nan baki ba. Ni Jannat nake so, wannan kuma rayuwa ta ce. Ta ya zaki ce sai na auri Laila, yarinyar da take marar aji, dan tana yar gidan sarki? In ba rashin aji ba, wacce mace ce kika taɓa ji ta ga namiji ta zo gidansu kuma ta ce tana son sa, har ta iya kallon idonki ta ce tana son ɗanki? Ai ta cika mara aji marar kunya. Kuma ni dai kawai ki ƙyale wannan zance, ki bar ni da Laila, ita nake so. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya bar room ɗin. Bisa ta yi da kallo, kai ta girgiza tare da furta Allah ya shirye ka ya ganar da kai gaskiya. Ahmad yana fita ƙarfe 5 gidan su Jannat ya wuce. Gida ne kana gani ka san na talakawa ne. Wayar Jannat ya kira kuma a bar ƙaunarsa. Fitowa ta yi sanye cikin ƙananan kaya, riga da wando ɗamammu, tana tauna cingom. Ta yafa ɗan siririn mayafi a kanta, yar kyakkyawa da ita, wankan tarwaɗa. Tana fitowa ko gaisuwa basi ba ta ce ya kake? Ya ce alhamdulillah, yana zuba mata murmushi. Ta kalle shi ta ce baby, I love you. Ya ji wani farin ciki shi ma ya furta much more dear. Kin san abin da ya kawo ni kuwa? Sai ka faɗa, ta furta tare da zagawa ta buɗe gaban mota ta shige ciki ta zauna. Ya ce so nake ki bani dama na turo manya. Kin ga mami ta matsa sai ta min auren dole. Da wata yau na fi shekara ina binki akan ki bani dama na turo, amma sai kwana kike min, na kasa gane inda kika nufa, ko ba kya suna ne? Jannat da sauri ta wani shagwaɓe masa rai ta ce haba baby, ka san ina son ka, iyayena ne suka ce na ɗan jira su kaɗan, ka ƙara haƙuri zuwa nan gaba kaɗan. Ahmad ransa ya ɓaci, duk jikinsa ya yi sanyi, ya ce Allah ya hore min, ina da komai, na faɗa miki zan ɗauki nauyin komai, ƙwandala ba za ku kashe ba, me ake jira kuma? Ka dai ɗan bani lokaci don Allah, cewar Jannat. Shikenan, Allah ya nuna mana, ya furta a hankali. Kukan shagwaɓa da kissa ta fara masa, duk wani ruɗe yana tambayar ta lafiya. Ta ce ka manta ka min alƙawarin 50,000 akan bikin da na ce zan ji, gashi saura 2 weeks duk ban siyi komai ba. Kallon ta ya ce ko fa sati 2 ban yi da baki 50K ba. Wai ina kike kai kuɗi ne? Ko yaushe kuɗi nake baki amma ba kya gajiya da roƙon kuɗi. A gori ma zaka min. Wayarsa ya ɗauka nan take ya mata transfer na 50K. Tana ganin alert ta faɗa jikinsa tana murna tana I love you baby na. A haka suka rabu.
Ta koma sakarkarin gidansu, ko iyayenta bata nuna kuɗin ba. Ta yi wanka cikin lace mai kyau purple, riga da siket ɗamammu, ta shirya ta fita. Bata tsaya ko ina ba sai POS. Ta je ta yi wa saurayinta transfer. Tana tura masa ya kira, ta ce, "Kaga kuɗin?" Ya ce, "Eh, na gani, amma ya na ga iya 50,000? Kuma kin san bautar ƙasa nake yi, bani da kuɗi a hannu. Ke da na ce 100K." Jannat ta ce, "To kayi haƙuri, wannan ma da ƙyar ya bani na samu, kayi manage." Da masifa ya ce, "Kin san dai masu sabis kamar almajirai haka suke, kawai dai ki ce ba za ki nemo min wasu kuɗin ba." Dan Allah Usama, ka karɓa haka, ka yi haƙuri. Ka san ko ubana bai san na samu ba, kuma ka san irin talaucin da muke ciki, amma na haƙura na tura maka su duka. Ai ka san ba ƙaramin son ka nake ba. Usama ta wayar ya ja tsaki tare da kashe wayarsa. Laila wato Princess zaune take a fadar mahaifinta wacce cike take da fadawa da sauran family. Faɗa yake ma Laila sosai, ya ce, "Kin bani kunya, kina yar sarki ki je gidan iyayen namiji ki ce kina son sa. A al'adar mu ta Bahaushe wa kike ji yana wannan irin abu? Ni ba zan miki auren dole ba, amma san ban ji daɗin abin da kika yi ba. Yarinya da ke har kin san ki je gidan saurayi ki ce kina son sa. Na ji labarin kullum sai dai ki yi ta tunanin ba kya ci ko abinci saboda son maso wani." Laila shiru ta yi har ya gama, sannan ta ce, "Ni wallahi shi nake so, mai martaba. Wallahi idan ban aure shi ba mutuwa zan yi. Lokacin da zan je ƙauyen ku na gan shi yayi fakin da motarsa suna gaisawa da wasu. Ni tun a nan na ji ina son sa." Mai martaba ya ce, "Ba zan miki auren dole ba Laila. Idan ya zo ya ce yana son ki zan amince ki aure shi, amma ki sani idan ba shi ya zo da kansa ba, ba zan taɓa nemo shi ya aure ki ba. Ke ce ƴata ɗaya tilo a duniya, ba zai yiwu na bari ki faɗa wahala ba. Ki sani baki kyauta min ba abin da kika yi." Laila kanta a ƙasa ta ce, "Tuba nake yi, a yi mana afuwa." Mai martaba ya ce, "Tashi ki shiga ciki." Nan ta miƙe tare da kuyanganta suka koma sashenta. Komawarta ke da wuya cikin kuyanginta wata sahura ta ce, "Ranki ya daɗe, ai hakan da kika yi kuskure ne, bai dace ba." Laila Princess ta ɗaga mata hannu ta ce, "Ba ruwanki, ni ina son sa kuma insha Allah sai na aure shi." Ta shige bedroom ɗinta. Maman Laila wacce aka fi sani da Hajjojo ita ce ta shigo cikin sutura ta alfarma. Da sauri ta shiga bedroom ɗin Laila, ta iske ta ɗaure da guntun tawul za ta shiga wanka. Yarinya kyakkyawa fara ajin farko. Hajjojo ta kalle ta ce, "Princess, ashe baki da hankali. Tarbiyyar da muka miki kenan, ki je har gida ki ce kina son namiji? A rayuwar nan namiji ya ce yana son ka ma ya aka ƙare, balle ba shi ya ce ba. Laila, ki wa kanki faɗa." Laila kuwa ta saki ta ce, "Allah ni Ahmad nake so, idan ba a bani shi ba sai na sha fiya-fiya." Hajjojo ta buɗe baki tare da furta, "Laila, abin naki azimin ne, aiki ya ganki." Ta juya ta barwa Laila ɗakinta tana cewa yarinya ƙarama kamar Laila zamani wai ta san ta ga mutum ta ce tana son sa, 20 years kacal, Allah ya kyauta. Laila dai wanka ta shiga abinta. 2 a.m. ruwan sama ake tsugawa kamar da bakin ƙwarya a ƙauyen. Wani gida na ƙasa mai kama da kango, wasu yara ne maza, babban zai kai 10 years, ƙaramin zai kai 7 years, suna kwance sun mamuƙe a gefe ɗaya ana tsuga ruwan sama cikin tsakiyar daren. Babban wanda shi ba bacci yake ba ya kalli ɗan uwansa a hankali ya furta, "Jannat da Ummati sun tafiyar su birni, suna jin daɗin su, sun bar mu a nan." A haka yana ta tunani har bacci ya kwashe shi ma. Da sassafe bayan sun tashi ba alwala bare sallah, gona suka tafi. Ɗayan babban mai suna Fahad ciyawa yayo, shi kuma Salman ƙaramin ya samo itace suka kai wa masu gida suka siya, sannan suka samu kuɗin shan koko. Ba makarantar boko bare islamiyya, kullum a gona suke yi. Da rana kuma sai dai su shiga gidajen mutane idan yara sun ci abinci sun rage a ba su jagwalgwalo su lashe. Yau ma dare na yi suka shiga wani gida, yaran gidan suna zaune a tsakar gida suna cin tuwon dare, su kuma sun rakuɓe a gefe suna kiran siɗi, suna jiran siɗi. Sai da yaran suka gama jagwalgwalan su sannan aka harhaɗa a kwano ɗaya aka ba su suka cinye. Ƙauyen duk dangin ubansa suna nan amma babu mai kallon su. Haka yaran suke gararamba a ƙauye suna neman kuɗi, wahalar duniya suna jin ta. Suna gona suna tsince-tsincen su da suka saba, sai ga abokin babansu wani mugun ɗan shaye-shaye, shine babban abokin babansu. Ya kira Fahad tare da miƙa masa 1,000 ya ce, "Gashi, in ji babanku ya turo daga Abuja, ya ce a baku ku siyi kayan abinci." Fahad cike da murna suka ce, "Don Allah kira mana baba." Abokin tausayin yaran ya kama su, a ce yara suna da uba da uwa amma maraya ya fi su gata. A waya ya kira musu baban su suka gaisa. Mutumin yana ta kallon su, baban nasu watansa 6 baya gida, yana cirani, amma wai 1,000 tal ya aiko musu. 1,000 me za ta siya a zamanin nan na tsadar rayuwa?
Bayan sati 2 Mami ta sake kiran ɗanta Ahmad, yana zuwa falonta ta fashe da kuka. Bai san ganin mahaifiyarsa ta zubar da hawaye a kansa, duk sai ya ruɗe yana lallashinta tare da tambayar ta, "Mami, me kike so? Me ya same ki? Lafiya?" Ya tsugunna yana goge mata hawayenta. Ta ce, "Na ce ka auri Laila, ni ita nake so, ita ce zaɓi na, ka ƙi yarda saboda ni ka raina ni, tunda ka ga mahaifinka baya raye, sannan kai kaɗai na haifa, dole ka dinga wulaƙanta ni." Ahmad ba da ransa ya so ba, ya danne zuciyarsa ya ce, "Ba komai mami, na amince zan auri zaɓin ki." Mami ta cika da farin ciki ta ce, "Ka yi min alƙawari ba za ka ƙara aure da wuri ba?" Ya ce, "Insha Allah mami na amince, don Allah ki daina zubar da hawayenki." Mami sai murna ta ce, "Yau ka je zance." Ya ce, "To." Har ransa baya so a dole zai je. Haka ya tashi ya bar mahaifiyarsa ransa duk a jagule, sai mita yake a zuciyarsa dan babu damar bayyana wa mami ta ji. Yana komawa room ɗinsa tsaki ya ƙara saki, "Haka kawai mami ta ce sai na aure ta bayan ba son ta nake ba. Ni ban ga abin da ta gani a jikin yarinyar nan wanda Jannat ɗita ba ta da shi ba." Wayarsa ya ɗauka yayi kiran babban abokinsa wato Ammar, ya ce, "Kana ina Ammar?" Ya ce, "Gani kusa da gidanku. Dan Allah abokina ka yi sauri, ina son magana da kai." Yana faɗin haka ya katse kiran duk ransa ɓaci. "Assalamu alaikum abokina, ya na ji muryarka wani iri kamar ranka ɓaci?" Ahmad ya ce, "Bari kai dai, mami ce ta kira ni yanzu, wai dole sai na auri Princess. Ta yaya ni kake ganin zan auri matar da ta zo har gidanmu ta ce tana so? Wannan ai ba girma ba ne, san bata da aji ko kaɗan." Haka yayi ta masifarsa. Ammar yana kallon sa bai ce komai ba sai da ya kai aya Ammar ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To ni dai ban ga laifin wanda ya ce yana son ka ba, ina son ka ai yafi na tsane ka. Ni dai abin da nake gani kawai ka yi biyayya ga mami, daga baya ai sai ka auri zaɓin naka mana, ko me ka gani?" Ahmad ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Mami ta ce ba zan ƙara aure nan kusa ba." Ammar ya ce, "Sai ka yi haƙuri ku sha soyayya ku da Princess mana." Yana danne dariyarsa dan ya san tsanar da ya yi ma Laila. Bayan kwana 2 mami ta sake kiran Ahmad, ranta a mugun ɓace, fuska a haɗe. Ko da ya shigo ya san maganar da za ta masa. Ya sanne kai ta ce, "Ahmad, me kake nufi da ni ne? Ka raina ni ne ko me? Dan ka gani mace ce ban isa da kai ba? To shikenan, ka je ka yi gaban kanka, amma ka ji na rantse maka har da Allah sai ka auri Laila, dan ita ce zaɓi na, ita nake so ta zama surukata." Shi dai kai a ƙasa bai ɗago ba har ta gama faɗanta, bai ɗago ba. Ta ce, "Wato ina magana ka mai da ni wata iri." Ya ce, "Ki yi haƙuri mami, zan tafi." Ta ce, "Kar ma ka je, idan diyar mutane ta mutu a dalilin ka wallahi ban yafe maka ba." Da sauri ya ɗago kai ta ce, "Yes, ka ji abin da na ce, tana can a kwance ba ta da lafiya, kuma na san baya wuce dalilin son ka ne." Laila ce kwance a saman makekin gadonta, ta lulluɓa da bargo sai rawan sanyi take. Mahaifiyarta ce ta shigo wato Hajjojo, hankali tashi ta ce, "Princess, so kike mu rasa ki ne? Wai dan Allah wannan wace irin rayuwa ce? Kin ce kina son sa, wannan bai ishe ki ba? Ni anya ma yana son ki? Kin je har gidansu, ai ya ci a ci ya zo ya ganki, kina matsayin yar sarki kin zubar da ajinki. Nadiya mace ai sai ki yi haƙuri ki gani ko wannan wace irin masifa ce take neman shigo mana?" Laila cikin rawar murya ta ce, "Hajjo na zan mutu idan ban samu Ahmad ba. Dan Allah ki yi martaba magana ya janye ya tura a kira masa Ahmad ɗin. Ni dai ko baya sona ya daure ya dai aure ni, komai na ɗan lokaci ne." Hajjo ta girgiza kai ta ce, "Lallai yaro yaro ne, bai san wuta ba sai ya taka." Hajjo fita ta yi ta bar mata ɗakin, tausayin ɗiyarta duk ya cika mata zuciya, tana addu'ar Allah ya ba ‘yarta tilo cikar burinta, ko su ma hankalinsu zai kwanta. Janna ce tsaye kare da waya a kunnenta sai faman kiran Usman take yaƙi ɗagawa. Hankalinta duk ya tashi sai faman Safa da Marwa take, ta kasa zaune ta kasa tsaye, tun tana rigima har ta kai bata samun shiga, ta yi jifa da wayar tana zumbur ta miƙe ta shiga wanka shaf shaf ta yi ta fito ta shirya cikin riga da wando, duk ta kama jikinta kamar ba ɗiyar musulmai ba. Ta ɗauki abin da za ta yi buƙata ta fito tana waya ta ce, "Haba ranka ya daɗe, ai ni na ce maka ka zo, gani nan ma na fito ƙofar gida, ka zo ka ɗauke ni, ai yau ko me kake so ka samu." Dan ita dai burinta Usama ya daina fushi da ita, ko ta yaya ne za ta samu kuɗin da za ta bashi, bata damu ba. Mutumin da ta yi kira yana zuwa ta shige motar ya ja yayi gaba, babu wanda ya yi magana a cikinsu. Wow, haɗuwa kenan. Laila ce ta fito sanye da atamfa pink ɗinkin riga da siket, ɗinkin ya amshe ta kamar a jikinta aka yi ɗinkin. Ta yi masifar kyau, dama abunka da mai kyau. Tare da kyawun ta direba ne ya fito yana, "Ranki ya daɗe, ina muka nufa?" Tana ta ce Na hutashe ka, bari zan iya tuƙi da kaina. Ya ce ki yi haƙuri yanke daɗe, ba wai ina musu da ke ba ne, amma uwar gida ta hana a barki ki tuƙi da kanki. Ta ce kar ka damu, babu wata matsala insha Allah. Ta anshi mukullin motar ta ce ma kuyangar, ba ni jakata, ni kaɗai nake so in fita. Kuyangar ta kalle ta ce ki yi haƙuri mu je taron Princess. Princess ta kalli kuyanga ta ce Aisha, yaushe na fara wasa da ke ne? Ranki ya daɗe, tuba nake, ki yi haƙuri. Gashi Laila ta anshi jakarta, bata ce ƙala ba, ta yi gaba abinta. Duk inda ta wuce kuyangi ne suke ta gaishe ta, ta ansa cikin kula da girmamawa na sama da ita, bata duba matsayinta, a'a, kowa nata ne. Tafiya ta yi mai ɗan nisa ta shiga cikin unguwar su Ahmad da ke Kano Fulani GRA. Tana kaiwa bakin ƙofar gidan ta yi hon, mai gadi ya buɗe, dama kulle ƙofar yake dan yanzu wata mota ta fita a gidan, ya buɗe mata ta shiga. Ta ce masa mami fa? Ya ce tana ciki. Ta ce don Allah baba, ko zaka taimaka ka min iso? Baba mai gadi ya ce to. Ya shiga cikin gidan da gudu gudu, ya yi sallama aka ansa. Ya ce Hajiya, ana sallama ne. Ta ce ka ce a shigo, wane ne? Ya ce wannan wadda ta zo ce kwanaki, ita ce ta dawo. Mami jiki na ɓari ta ce shigo da ita. Munira ce wato Jannat ita ce aka sake ma suna aka Munira ce wato Jannat ita ce aka sake ma suna. Fatan za ku fahimta. Kwance saman ƙirjin Yusuf suna ta aikata masha'ar su kamar babu gobe. A lokacin ta sanya wayarta a fly mode dan ta san Ahmad zai kira ta har dare. Babu Yusuf, babu Munira. Tana tsan abin duniya ya ishe ta, shi kuma sai kwasar gara yake, ba kuma ta isa ba ta ci kwandalarsa dan gidan da suke shi ke biya musu kuɗin haya ita da mahaifiyarta. Kowa ɗakinta daban tunda dama gidan karuwai haka yake. Bariki ce sai da ya mata dakan sakwara sannan ya barta, shi yasa idan yayi tafiya take jin ta saka yau, dan idan yana nan babu wanda ta isa ta kula sai ya bar gari. Ahmad ne ya zo ƙofar gidan su Munira yana ta kiranta har lokacin bata ɗaga ba, duk ya bi ya shiga damuwa da jin ta shiru kwana biyu kenan bai ganta ba, bai kuma ji muryarta ba, duk ya samu shine ya zo ya ga ko lafiya. Tsaye yake jikin motarsa yana dubawa ko zai ga yaron da zai aika kiran Munira. Bai sami yaro ba, ya taka ya je da kansa ya yi sallama. Ummati ta ansa ta ce a kaga likita bokan Turai, kai ne a gidan? Ya sunkuya kai ya ce Ummati, barka da warhaka, ya gida? Ta ce a ka tashi mana lafiya lau. Kwana biyu. Ya ce alhamdulillah, ya su mamanka? Ya ce suna gaishe ki. Ta ce ina amsa, idan ka je ka gaishe ta insha Allah za ta ji. Shiru ne ya ɗan ratsa gurin. Ahmad in numfasa ya saci kallon Ummati ya ce Munira fa? Ta ce na aike ta gidan ƙawata amma ina jin tana hanya. Ya ce to ni zan wuce, dama na zo in ganta ne. Ya ciro kuɗi, shi ma bai san ko nawa ba ne, ya ce Ummati gashi a yi hidimar gida. Ta ce baka gajiya? Ya ce ba komai. Ta ce Allah ya yi albarka. Ya ce amin. Ya tashi ya fita. Mami sannu da gida. Yawwa Laila, ke ce a gidan namu? Kafin ka ce mai tuna an cika mata gabanta da kayan ciye-ciye. Bata ci komai ba. Ta ce mami, Ahmad fa? Mami ta ce aiko yanzu mutumin naki ya fita ba ku haɗu ba? Ta ce a mami, ai zuwa ne in gaishe ki, ba gunsa na zo ba ai mami na. Mami ta ce kin kwa kyauta gaskiya, ina yi ma Ahmad kwaɗayin aurenki. Nan Laila ta ce mami, kar ki ga rashin kunyata, wallahi ba laifina ba ne, na yi na yi in danne abin a raina na kasa. Ta fashe da kuka. Mami ta ce ki yi haƙuri Laila, insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe, dan ina mai tabbatar miki Ahmad ba shi da wata mata sama da ke. Ta ce mami, dan Allah kar ki takura ya ga kamar zan haɗa sa da ke ne. A'a, a bi komai a sannu, in dai har zai aure ni a bisa a hankali, kar a yi gaggawa kuma a samu matsala. Mami ta tausaya mata har cikin ranta, yarinya da matsayinta da komai, jinin sarauta, ta zo har gida ta ce tana son Ahmad, yarinya mai hankali da nutsuwa da komai, duk abin da ake so a gun mace Laila tana da, amma ya nace akan yarinyar nan. Ta ja tsaki a ranta. Laila ta ce mami zan wuce. Sai a lokacin ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta ce ki gaida gida. Tana komawa gida tarar da Hajjo zaune a falo. Ta ce Hajjo na, barka da gida. Hajjo ta ce zo nan my princess, daga ina kike? Ba na hana ki fita ke kaɗai ba? Ki yi haƙuri Hajjo, na je gaishe da mami ne. Hajjo ta ce wace ce mami? Mahaifiyar Ahmad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kike nufi? Laila ta fashe da kuka ta ce Hajjo, na je ganin sa ne kuma baya nan. Hajjo na shirin yi mata faɗa. Laila ta birkice mata ta shiga kuka. Ba ji ba gani ta ce dole sai mahaifinta ya saka ya aure ta, in ba haka ba za su rasa ta. Don rasa Ahmad yana nufin su rasa ta gabaki ɗaya. Ta yi cikin room ɗinta da gudu ta shiga ta kulle ƙofar. Hajjo ta mara mata baya.
Ko da ta je tuni Princess ta kulle ƙofar, ta yi ta bugawa amma ta ƙi sauraron ta. Nan fa ta yi falon mai martaba. Ko da ta shiga yana kallon yanayinta ya san babu lafiya. Ta zauna a nutse ta gaishe da mijin nata. "Ranka ya daɗe, barka da hutawa." Ya ce, "Me ya faru gimbiyata? Ya na ganki cikin wannan yanayin?" Ta fashe da kuka. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, yana tambayar lafiya, mai ya faru? Ta ce, "Laila ce." "Mai ya faru da ita? Ki buɗe baki ki min magana mana, sai ta yi min da hankali kike." Ta ce, "Don Allah ka taimaka ka tura a kira yaron nan ya zo ko mun samu sukuni. Tana can ta kulle ƙofa ta ki buɗewa." Ahmad, ba dai ni ka raina ni ba, ban isa da kai ba? To shikenan, ka je ka yi gaban kanka. Mami, me na yi kuma? To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.
Piano on the beat.
Ku huta lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za.